Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 7. Wajen ƙarfe 6 ta tashi ta yi sallah, ta zauna jungum bisa sallaya. Tana tunanin koya Zayyad suka kwana jiya. Zaliya ce ta shigo ɗakin tana cewa, "Anti, alala za mu yi ko ƙosai? Ƙosan dai zai fi daɗi da kunu. To ai man gyaɗa ya ƙare, wanda ya rage ba zai ishe mu suya ba." "Oke. A wanke waken a kai niƙa, sai na bada kuɗi ku sayo man." To, ta ce mata, ta fice, ta miƙe ta naɗe sallaya ta adana. Ta cire hijabi ta fito tsakar gidan inda suke surfan wake. Wasila ce ta matso kusa da ita ta nema ta raɗa. "Yanzun nan na je ɗauko dutsen da za mu haɗa wuta da ke can gefe, na ji ana yin wanka daga ɓangaren amarya. Da alama komai ya kankama, abin da kika haɗa bai yi aiki ba fa." Wani irin bugawa zuciyar Rashida ta tare da bugawa da ƙarfi har sai da ta dafe bangon da ke kusa da ita. Ta tsuguna ta zauna a dakalin da ke ƙofar ɗakinta. Ta shiga mayar da numfashi cikin haki kamar wacce ta gudu. Hankalin Wasila ne ya taya ta dafa kafaɗarta tana cewa, "Don Allah ki sassauta a zuciyarki, kar ki yi wa kanki illa fa. Gwara ma ki ci maganin zama da su, don wallahi namiji ɗan akuya ne. Ba zai ga sabuwar mace fil a leda ya kasa kulawa ba. Gwara ki daina yaudarar kanki. Dan aikin gama ya gama tunda an riga an ɗaura aure. Kamata yayi ki zauna ki yi wa kanki linzamin da zai ja ragamar girmanki a cikin gidan nan." Rashida dai ta kasa magana, da ƙyar ta haɗiye yawu sannan ta ɗago kai tana duban Anti Wasila. A hankali ta ce, "Da alama Safina ta fi ƙarfina, ba za mu samu yin galaba a kanta ba." Kama hannunta Wasila ta miƙe ta ja ta suka shiga can ƙuryar ɗakin, ta rufe ƙofar da ke. Tana cewa, "Babu gaggawa fa Rashida, komai sai a hankali zai tafi. Kamar yadda na faɗa miki, in wannan bai yi ba to wani zai yi aiki. Kar dai ki sare." Nan ta ci gaba da ɗora ta akan mummunan makirci da shawarwari marasa amfani. Rashida sai da ta hau sosai kafin ta ɗan ji hankalinta ya kwanta. Sai suka ƙara fitowa waje, ta nufi sashin Safina. Ta tsaya a ƙofa ta shiga bubbuga da ƙarfi kamar wacce ta zo amsar bashi. Safina da Zayyad bacci bai jima da ɗaukar su ba, buga ƙofar da aka shiga yi ne yasa suka farka a razane. Safina kam nan take kanta ya sara mata, zuciyarta ta yi wani irin bugawa. Cike da tsoro don har aljaninta sun motsa, cikin ɓacin rai Zayyad ya fito falo, ya zo ya buɗe ƙofar ya fito. Bai taɓa zaton ganin Rashida ba ce. Kallon kallo suka shiga yi. Fuskar ta cike da murmushi ta ce, "Ango, ka sha ƙamshi." "Rashida, wannan wani irin abu ne da zaki zo kina buga mana ƙofa kamar tara aradu? Bacci fa muke yi, sannan duk uzurinki ba zai bari an jima ba sai na sai kin fito da ni." Rashida ce ta maraice fuska tana cewa, "Wayyo Allah, ban zaci bacci kuke yi ba, ganin ba a jima da yin asuba ba. Dama mai ne ya ƙare da siga, shine na zo ka ba da kuɗin, sannan na ji me kuke buƙata a yi muku na karin safe." Ta gama bayanin ta, Zare yana kallon ta fuska a haɗe. "Shine ba za ki iya kira na a waya ba, za ki zo kina buga ƙofa haka? Kin san ai bana kashe wayata. In kuma ina da buƙatar ki mana wani abun zan kira ki ai. Kuma da kuɗi a hannunki da za ki iya amfani da shi. Na tabbatar wanda na baki jiya ba su ƙare ba. In ma babu sai ki ranta a gurin 'yan uwanki. In na fito ki amsa ko?" "Zayyad, har na yi lalacewar da zaka tsaya kana gindaya mini sharaɗin da zan yi magana da kai saboda ka yi amarya ka ji sabon guri? Tun ba a je ko ina ba za ka fara sauya mini? Babu komai, Allah ya gani. Ni ba da wata manufa na zo ba, ka yi haƙuri tun da ranka ya ɓaci saboda na tayar da shalelanka." Ta faɗa tana matsar ƙwalla tare da juyawa za ta wuce. Zayyad bai ji daɗin yadda ta fassara shi ba, kuma duk maganar da ya gaya mata shine daidai. Amma ganin hawayenta ya karya masa gwiwa sai ya bi bayanta. Ya tadda ‘yan uwanta suna hada-hada haɗa abin kari. Nan suka shiga gaisawa, ya amsa fuska sake. Ya bi bayanta zuwa ɗakinta. Ya samu ta gefen gado tana matsar ƙwalla. Zaunawa yayi yana dubanta. "Rashida, na faɗa miki kina da matsayin da babu macen da za ta saka na wulaƙanta ki. Ni ban ji daɗin yadda zaki je kina buga ƙofar mu da kanki ba, domin ina duba miki kar ki zubar da girman ki ne. Dan inda Safina ce ta buɗe ƙofar, ban san da wani irin kallo za ta yi miki ba. Kin ga girman ki zai zube a idonta."
Sai dai in kai ne zaka bata damar ta raina ni, amma daga zuwa in yi magana da kai shine zai zama laifi da zubar da girma. Tun ba a je ko ina ba kana nuna mini iyakata. Bayan tare ta zo ta gan mu? To shikenan, ki yi haƙuri, ni bana son ganin wannan damuwa akan fuskarki. Yanzu bari na je na ɗauko kuɗin, sai ki aiko a siyo miki da abin da babu. Haba uwar gidan Zayyad, ai babu macen da za ta kai ki matsayi a zuciyata. Allah ya sa. Ta faɗa tana miƙewa. Shi ma miƙewa ya kamo ta ya rungume ta. Yana faɗin, haba. Ya isa haka dan Allah. Ficewa yayi. Yana isa ɗakin Safina ya same ta jingine da fulo tana duban ƙofa. Murmushi ya sakar mata yana cewa, ki yi haƙuri, an tashe ki a bacci. Yara ne suka zo suna bugawa, an aiko su samu shi kuɗi za a siyi man suya. Zayyad ya samu kansa da zabga mata ƙarya. Bayan lokacin da ya fita ta isa windonta na uwar ɗaki ta ji duk maganarsa da Rashida. Murmushin yaƙe ta tana ce mashi, ba komai, dama kaina ne ke mun ciwo kuma buga ƙofar ya razana ni. Amma ina da sauran Panadol, zan haɗa tea na sha sai na sha maganin. To ki yi haƙuri kuma na tsawatar musu. Bari na sauri na fita na haɗo mana kayan tea don ni na riga na tashi kenan. Ba zan iya komawa bacci ba. To sai ka dawo. Zayyan ne ya isa inda ya aje kayansa da ya cire jiya, ya ɗauki kuɗi ya fice daga ɗakin. Da kallo ta bishi tana mamakin yadda yake rawar ƙafa akan Rashida. Da alama duk wannan soyayyar da ta nuna mata ashe shigo-shigo ba zurfi ta mata. Dan makincin da ta haɗa mata jiya da kuma abin da ya faru yanzu ya tabbatar mata da wuya za su yi zaman lafiya, da akwai mugun nufi a zuciyarta. Ba soyayyar gaskiya take mata ba. Haka ta rintsa ido tana fatan ko yaya bacci ya ɗauke ta, amma ina. Hira da 'yan uwan Rashida suke yi a waje ya hana ta, don hira suke yi sosai da shewa kamar ba safiya ba. Haka Zayyad ya dawo ya shiga kicin ɗinta da kansa ya haɗa musu abin kari. Ya haɗa musu tea, ya soya ƙwai tare da gasa buredi da bota. Ya aje musu a falo ya je ya kira Safina ta fito suka karya. Dama da yunwa a cikin ta ba ta yi wasa ba ta ci sosai. Ya kalle ta yana cewa, kin ga kazarki baki ci ba. Na manta da na sarrafa miki kin ci, amma kar ki damu. An jima zan siyo miki wata. Wayan tambaye ka mana, ta faɗa tana murmushi. Ya kalle ta da kyau yana yar dariya. Ina jin ki amaryar Zayyad. A ina ka koyi girki ne? A gurin amminmu. Dan lokacin da muke matasa ba abin da ban iya ba da aikin gida. Kin san ita duk wadatar abbanmu bai sa ta yarda da masu aiki ba. Mu muke yin komai a gidan. Yanzu ka ce har Mukutar shi ma ya iya aikin gida. Sosai kuwa, sai dai in hakan bai taso ba. Ni ma insha Allah haka zan yi training ɗin yaranmu. Ta ƙare magana tana rufe fuska, cike da jin kunya. Murmushi Zayyad yana girgiza kai ba tare da ya ce komai ba. Haka suka gama karyawa cikin nishaɗi kafin suka miƙe zuwa bedroom. Zayyad ya shirya cikin manyan kaya, ya sa hula tare da feshe jikinsa da turare. Ya juyo yana duban ta. Na haɗu kuwa? Irin sosai ɗin nan kayi, sai dai kar 'yan matan waje su gama kalle min kai. Ko sun kalle kwalelansu, ni na Rashida da Safina ne. Murmushi ta masa tana jin kishin ambaton sunan Rashida da yayi. Ya ɗauki key ɗin mota da waya. An jima zan aiko da cefane, ina so na fara cin girkin amaryar Zayyad. Ki yi tuwon semo miyar kuɓewa ɗanya. An gama sirrin ruhi. Ta ambata tana murmushi. Shi ma dariya ya tare da wucewa ta bi shi a baya zuwa ƙofar ɗaki. Ya wuce ta rufe ƙofar da ke ta ciki ta koma don gyara inda suka karya. Kafin ‘yan uwanta su ƙaraso. Tana jin fitar motarsa wanda bai fi da minti 5 ba ta ji an zo ana buga mata ƙofa da ƙarfi, wanda ya sanya ta faɗuwar gaba, kofin da ke hannunta ya faɗi ƙasa cikin razana. Sai da ta daidaita natsuwarta da addu'a kafin ta isa ƙofar ta buɗe saboda kar ta ƙara yin wani laifin. Tana buɗewa ta ga mata kusan biyar kuma babu wacce ta sani daga ciki. Sannan ba mai mayafi. Hakan ya tabbatar mata daga ɓangaren Rashida suke. Matsa musu ta yi suka shiga, ta koma ciki ta zauna tana cewa, sannun ku da zuwa. Yauwa amarya, ina kwana, ya baƙunta? Ki yi haƙuri mun sake dawowa, Allah ya sa ba mu dame ki ba. Kin san amarya farin jini take da shi, mun ƙosa mu ganki, shi yasa tun jiya muka je sai kuma baki buɗe ƙofar ba. Cewar Anisa da ta nace sai ta ga amarya.
Zaliya ce ta matsa kusa da center table ɗin ta buɗe sauran ƙunshin naman kaza jiya da Zayyad ya bari a gurin. Anty Anisa, ga mutuniyar ki fa. Da alama mu ne za mu ci sauran kaza, amarya. Sai dai ki yi haƙuri da mu, don gaskiya ba ma ganin da jaja ba mu sanya mata albarka ba. Ta faɗa tana yago tsoka ta saka a baki. Kuma wallahi ba ta yi komai ba, da yake a rufe aka ajiye ta. Ta ƙare magana tana tauna kazar kamar mayya. Nan fa sauran suka taso duk suka saka hannu, amma banda Anisa. Da ita wajen da suka karya ta nufa ta zauna tana shan sauran tin da ta gani a kofi. Ga ƙwai da suka rage shi ma, nan ta gyara zama ta yagi biredi ta soma ci. Hankalinta kwance. Safina a tsabar mamakin da ya bugar da ita, rungume hannu ta yaƙiri ta tsaya kallon ikon Allah. Hankalinsu kwance suke ci suna hira tamkar dama sun daɗe da saninta. Bata iya cewa komai ba banda ido da ta zuba musu har suka gama cinye komai tas. Nan hatta biredin sai da kowacce ta yagi rabonsa. Ba su bar komai ba. Anisa ce ta miƙe da guntuwar gyatsarta. Ai ko yanzu na rage hanya, dama da guntuwar yunwa na tashi. Idan an soma suyar ƙosan na ƙara cika timbina. Amarya, ki yi haƙuri da mu domin mu ƙannen Anty Rashida ne. Inda kara kuma ke ma kin zama yayarmu. Wallahi kuwa a hankali za ta waye mu. Gaskiya ɗakin ki ya tsaru gwanin burgewa. Allah ya nuna mana aure na haka. Cewar Amina, ‘'yar ƙanwar maman su Rashida. Nan suka ci gaba da zama suna hira cikin sakewa kamar ɗakin uwarsu. Safina ganin abin nasu ba na ƙare ba ne, gashi tana fama da ciwon kai, ga bacci na damunta. Ta san kuma har za ta rintsa kafin ‘yan uwanta su zo. Hakan ya sa ta ari jarumta ta ce, "Don Allah ku ɗan muna haƙuri, zan kwanta. Ina fama da ciwon kai ne. Zuwa anjima sai ku dawo mu yi hira." Kallon juna suka shiga yi, kowacce da magana akan fuskarta. Zaliya da yake ba kunya gare ta ba, ita ce ta miƙe tana cewa, "Sai ku tashi mu tafi tunda ba ta yi farin ciki da ganin mu ba. Dama tun ɗazu na ga sai wani haɗe rai take yi. Wannan amaryar da gani sai Anty Rashida ta sha fama da ita. Dan alamu sun nuna ba kirki za ta yi ba. Ni dai kun ga tafiyata." Ta ƙare magana tana yin hanyar ƙofa. Su ma sauran duk suka miƙe suna ƙananun maganganu. Allah ya ba ku haƙuri, ba ni na karzo min ba, amma kam ina buƙatar na kwanta, ba zan kuma tauye wa kaina haƙƙi ba dan na faranta muku. Da alama ba ku san kawaici ba. Ta faɗa tana bin bayansu tare da rufe ƙofar ta da ƙarfi ta saka ki. Su Anisa tsaya suka suna kallon ƙofar tare da mamakin maganar da ta yi musu. Ba su zata tana da baki haka ba. Hakan sai ya ƙara wutar tsanar da suke mata, don sosai suke ta yaya su kishi. Gashi Rashida ba za ta gwada Safina komai ba, illa ta fita ƙiba da haske. Amma batun kyau, Safina ita ce matar nuna wa sa'a. Ga ta ba ta da ƙiba sai kumari da ɗan tsayi kaɗan. Tana da hips wanda nan gaba in ta ji daɗin aure za su ƙara bayyana. Masha Allah dai, ba irin Rashida ba da suke da komai nata dai sai a hankali. Ita Rashida hasken fata gare ta, ga ta ya muni da idanuwa ƙanana. Sauƙinta tana da ƙaramin baki da hanci wanda su ne suka ɗan ƙara fuskar ta kyau kaɗan. Haka suka nufi ɓangaren Rashida suna surutai. Suna shiga falo suka ga su Rashida a zaune. Amina ce ta fara cewa, "Anty Rashida, wallahi kishiyar nan taki sai kin tashi tsaye da ita. Don wallahi idanuwanta a tsaye suke, da gani ba ta da mutunci balle kunya. Wai fa koro mu ta wai za ta kwanta ce bacci. Ani ta gama shayar da ni mamaki yanda na ganta a fuska kamar ba za ta yi surutu ba. Ashe kallon kitse nake wa rogo. Ni ai ta sakar min da duk wani ƙwarin gwiwa ta. Shegiya ga ta da kyau, na ɗauka mummuna ya kwaso." Cewar Anisa da ta samu guri ta zauna tana cika tana batsewa. Nan fa suka ci gaba da zagin Safina, Rashida dai ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Tunaninta Allah ya bata damar da za ta nakaɗa wa Safina dukan tsiya, ko ƙila zuciyarta zai rage mata raɗaɗin abin da take ji dangane da ita. Nan ta ci gaba da lissafin yadda za ta hana mata kwanciyar hankali a gidan har sai ta bar mata gidanta. To masu sauraro, a nan zan dakata.